Amma dalilin da yasa aka ba ku wannan ansar, saboda wa ma utitu min al-ilmi, yawwa, ba za ku gane ba. Duk bayanin da za yi muku ba ku gane ba. To ruhu, rai, yanzu zaman da muka yi a nan dan a bawa wannan ruhin abinci ya rayu, yi ƙarfi, ya zama ya je ga Allah yana lafiyayye. Domin mun haɗu a nan domin yin magana akan wanda shine afdalul khalqi alal idlaq. Ka san fa wannan kalmar tsadarta ta wuce hankali. Yanzu ko a wannan unguwar ka ce ka fi kowa komai? Wallahi baka isa ba. Kowaye kai a doron ƙasa kuwa. Amma yanzu wanda za mu yi magana a kansa, ko wanda muka taru a nan saboda shi, duk yawan halitta Allah, min awwalin nash'ati fa ila nafki fi suri, ka ɗaga wani abu da ya kusa da martaba wannan annabin babu shi. Babu. Allah bai yi ba fi ma mazaminar zaman. Kuma har a busa ƙaho, kaga nan gurin ba wanda ya san wannan ko? To a fifikon annabi an san wannan, cewa har a busa ƙaho ba za a halicci wani ɗan adam wanda ya kusanto inda martaban manzo Allah take ba. Babu. Kuma duk duniya kowane mutum da kaji ya fifita a dukkan fagagen rayuwa, to yana fifita ne da wata manzila da aka ajiye shi a cikinta, wacce take shiyanci wannan sai ka samu zero ne shi a ciki. Wanda za ka samu inda ike taka rawarsa ike jin daɗi, aka yadda aka sallama mar, a zo maganar siye da siyarwa, kasuwanci. Amma da an dawo karatu ko ɗigo ɗaya babu, bai san komai ba. Amma ka kiyaye shi sanda ya shiga kasuwa, sai ka sallama mar. Wani kuma inda ƙarfinsa yake da dabararsa da wayansa, ka bi shi jami'a, nan za ka ji ana boko, ana karatu na fita hankali. Amma ka ɗauko shi ka kai shi wani guri, sai ka samu shi ma nan zero ne, bai isa komai ba. Shi ma ya san ba komai ba ne shi a nan. Ko? Kowa kowa da mashadansa. To yanzu shi shugabanmu a cikin duk wata martaba a duniya, yasa Allah ya ce wa innaka ala khuluqin azim. Kaga wannan kalmar, yasa zancen Allah fa sai dai ka ɗebi abin da ka ɗiba ka mutu baka ɗau ɗaya bisa miliyan ba. Saboda haka shi shugaban namu a duk wani mashhadi na kome shi a duniya ya zubar da duk halitta a baya, shine a kan gaba. Idan baka gane fifikonsa a nan ba, to ka yi haƙuri, ilimi ya tsallake ka. Ka yi ƙoƙari ka je ka nemo inda suka fi ka sanin wannan abun don su gaya ma, don su gaya maka. Ilimi ne, to baka gane annabi ne fi kowa ilimi a duniya ba, to baka san komai ba har yanzu. Saboda shi ne shi kadai makaginmu yake cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam. Kaji fa, wa allamaka ma lam takun ta'lam. Kuma wane ne wannan allama ɗin nan? Waye fa'ilin a ciki? Allah ne. Ba wani ne ya koya masa ba, shi Allah ne malaminsa. Duk da wani zai ce to ai wannan mashadin an zuba waɗansu a ciki, ƙwarai kuwa makaranta ce ga ta nan, kuma malamin makaranta Allah ne da ɗaliban ciki, kuma kowa da karatun da aka koya mara. Yanzu Annabi Adamu ba yana cikin wannan makarantar ba? Allah ne ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Yanzu wannan sunayen waye ya ce ya sanar da Annabi Adamu wa'annan sunayen? Ba Allah ba ne? Amma ya faɗi iya abin da ya koya mar ɗin, ko?
Ya ce asma ya koya mar. To ai af'alu suna nan, ya faɗe su? Ko? Kaga bai faɗe su ba. Abubuwa tili suna nan wanda su ba su ga cikin asma'un nan ba. Ilimin Adamu kenan. Allah ne ya ce shi ya koya mana. Annabi Isa shi ma Allah ya koya mana. Ya ce wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat Taurata wal injil. Ba huɗu Allah ya koya mana ba? Allah ne ce wa yu'allimuhu. Wane ne yu'allimuhu ɗin nan, fa'ilin yu'allimuhu? Allah ne. Irin su Khidr alaihi salam yana ciki ko? Ka wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilman. Allah ce ni na koya masa wani ilimi, ilimin yanka yaron nan da yi ko, da ilimin faskara jirgin ruwan nan, da ilimin tashin katangan nan. Ba Allah ne koya mu? Allah ne faɗa. Wa 'allamnahu min ladunna ilman. Irin su Dawud suna ciki. Allah ya ce wa 'allamnahu sana'ata labusin lakum. Mu ne muka koya masa yadda ake kera, ake saka tufafi. Irin su Sulaiman, Annabi Sulaiman suna cikin 'yan wannan makarantar, tunda yana cewa ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayr. Yanzu ullimna ɗin nan waye koya masa? Allah ne ya sanar da shi idan tsuntsu ya kuka. To dukka kalli wa'annan mazajen nan da matsayinsu da martabarsu, Allah ya ce ni na koya musu, amma kowanne an faɗi me aka koya mata ko? Amma da izo kan huɗu da'iratun nubuwwati war risalati, haka ga abin da yake cewa i wa allamaka, wa allamaka, shi sai aka ce ma, ko a cikin wayancan kaji an ce wani an ce abin da aka sanar da shi an yi ta'abiri da ma ɗin nan. Manzo Allah ne kawai Allah ya ce wa allamaka ma. Ka san ko malaman usulul fiqh suna bayani cewa idan ana so a nuna umumi a larabci, abin da iga mai gaba da baya, kudu da arewa, sama da ƙasa, to ana amfani ne da mubhamatu. Ma amma shay'aini fasa'ida fa'am alfazuhu arba'atun ala dawa manfiyula, sai aka ce wal mubhamatu, wal mubhamatu turadu kazal mahalla jam'uhu wal mufrad. To yanzu wal mubhamatu ɗin nan, to yanzu wannan karatun ayat tana ciki. Allah ne ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, ni ne na sanar da kai duk abin da baka sani ba, na sanar da kai. Ja kwakwalwarka ta tafi kaga in za ta iya zuwa wani guri. Wallahi ba inda za ta, sai dai ta ga hazo kurin. A ƙware kuwa kamar sama ce ai, da safen ka kalli ka ga shuɗin nan a sama, to ka ƙure ganin sama kenan, ido ya gaji kurin yana ganin wani kore na ba gaira ba dalili. To kamar haka ne wannan shi shugabanmu jama'a. Wato gaskiya akwai wani tunani wanda wallahi tallahi da yawa al'amura sukan janye wa mutane iriskar wannan abu. Ya kamata kowane abu in kana so ka samu amfaninsa, to ka ajiye shi daidai mukaminsa, ko ba haka ba? Ka ajiye shi inda Allah ya ajiye shi. Kowane abu ka yi mu'amala da shi daidai da yadda ake so a yi mu'amala da shi. Shugaba Sidi Muhammadu, gaskiya wallahi tallahi baki ba zai iya faɗarsa ba, tunani ba zai iya gane shi ba. Wani abu ne mai ban tsoro, mai ban mamaki.
Wasu irin fagage ne, wasu irin hanyoyi ne da Ubangiji ya ajiye wa bayi, waɗansu sai su kasa gane ina ake so, me ake so a ce. Kuma haka Allah yake nufin a gane shi da manazilin da ya ajiye shi a cikinsu. Ko ba komai, idan baka san ƙwayar abun ba, sai Allah ya ɗauko mu gaba ɗaya sai ya ajiye mu a gaban wani zance. Ina cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Yace li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Lalla an ji wannan kalmar? Sannan sai ya ce wa tuwaqqiruhu. An ji wannan ta biyun ma? To inda zai yiwu da Allah ka je ɗakin ka ko ka samu wani gwanin iya abin nan da ake rubutawa da rubutu mai kyau, ka sa a rubuta ma wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ka kai ɗakin ka ka liƙe a ciki, don kullum ka dinga ganin wannan kalmomi. Wa tu'azziruhu, magana daga gurin wa ta fito? Eh, to ka san Allah nan da ya faɗi haka? Ka san sulɗani na Allah? Ka san ƙarfi? Ka san zulquwatul matinu? Ka san fa'alul lima yuridu? Ka san khaliqu kulli shay'in, wanda yake cewa in ya sha'a yuzhibukum, in na ga dama sai in goge ku yanzu, sai in sake sababbi. Allah ya ce hakan nan kuma ba wani wahala ne a guna ba. Allah fa idan yake ce a ilahun ma'allah. To yanzu wannan mai sarkin ƙarfin nan shi ya kalli shugabanmu, ya kalli ɗaukacin bayi duka, ya ce li tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru, ku ƙarfafe shi, ku ƙarfafe shi, ku kai matuƙa wajen girmama shi. Kar wannan karatun ya zame maka fa, da in ya zame maka baka san wannan karatun ba, to zaka je ka tarar a wajen Ubangiji baka da komai. Bi tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ko ba haka ba? Ku girmama annabi. Dalilin da isa wanda ya halice shi dan ikare wannan ka'idar ya so kowa ita fa akanta, duk mu'amalar da yi da shi ta wannan tu'azziruhu da tuwaqqiruhu ce. Dan ba mu ya bari da wannan ba, Allah ne ya fara ƙarfafa shi, dan yana cewa illa tansuruhu, eh, la hawla wala quwwata illa billah, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya ce ni ne inda ku ba za ku iya ba ko kun ba ku taimake shi ba. Allah ya ce tuni ni na karfafe shi, ba zan karfafe shi ba. Allah ya ce shi ni na gama taimakonsa, ko ba za ku iya ƙara shi ba, ba za ku iya rage shi ba. Sani ya sunayin iz huma fil gari, sai ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha. Kaji karatu, kar ka damu. A mashadin tarihi sayyidina Abubakar wata irin firgita ce da a rayuwarsa kan bai taɓa firgita irin wannan ba, saboda ga su Abu Jahil sun zo gabansu suna kogon sauro. Sayyidina Abubakar ya ce da kafiran nan sun yi ƙasa haka da kansu, ya ce kaina za su gano kurin muna zaune ga ni ga shugaba. Yace in da za su zura hannu wuyana za su kama su fito da. Saboda haka shugaba ya farka sai ya gan shi a cikin wata irin majajjawa. Ce da Abubakar me faru? Yace utina ya Rasulallah, an kama mu yau, an gama magana, ka gansu nan a kanmu. Haba mala, Saboda iliminsa da Allah, nan sai na Abubakar ya gane ashe akwai doguwar tafiya wajen gane annabi. Sai ce da shi, ma baluka bi isnaini Allahu salisuhuma. Aba Abubakar, yanzu muna nan kake tunanin wayannan? Ya kake mutum biyun da Allah ne na ukunsu kake wani kokonto, kake jin wani wai an kama mu? A inda sai na Abubakar ya firgita, sai ya ga shugaba ya koma ya kwanta akan cinyarsa. A nan ya gane ashe shigarsu kogo ba don ɓuya ba ne, don aikin Allah ne kawai, muradin Allah ne. Wannan ita kanta tafiyar ma kisa nake gyara wa mutane, kar ka sake ka zo za ka yi magana hijira ka ce wai kafiran Maka sun kori annabi. Kar ka yi haka, ba haka ba ne. In kai haka ka muna na ladabi, kuma baka san manzan Allah ba. Ba korarsa aka yi, ya fi ƙarfin haka. Wanda ga su Allah ya ce to lokacin fitowa ya yi, fito, ga masu kashe mutane a waje kuma kowa da wuƙa ga yawo jini na wuce. Ya buɗe ƙofa ya zo gabansu ya tsaya yana cewa waje alnamin baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Sai me za a yi kuma? Ya tsaya a gabansu, ga a ran nan aka halicci abu na uku fa. Yanzu iyakacinka daga ido biyu sai me kuma? Ba sai bacci ba? In dai ba idan ka biyu ba, to menene kai? Bacci kake yi. To a ran nan aka yi na uku, abinda ba ido biyu ba kuma ba bacci ba, saboda a kare shugaba malam da yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Malam gashi idan su a buɗe, ga takubba a hannunsu, amma ba su san me yake zuwa yake dawowa ba. A nan gurin ya ɗebi ƙasa duk ya zuzzuba musu a kansu don aminci da cewa babu wani abu da zai faru. Ya kama hanya kuma ya tafi. Aka ce kuma yana fita daga nan inda kafiran suke masu kashe mutanen, sai kuma da ya fita daga inda suke, aka ce idin ga wani irin sauri na ban mamaki. Can kuma har je gidan sai na Abubakar suka fita, suka je suka shiga kogon Saur, suka fito, suka sauko, suka taho, suka kama hanya. A bayan kwana wajen 4 suna cikin wannan kogo a zaune, ba cin abinci, ba bacci, ga rana, ga wahala, ba komai. Ba don komai ba saboda ike so ike yi bayi su tsira. Ya yadda duk wahalar da zai sha isha, saboda ya zama gatan al'umma. Zafin rana sai na Abubakar ya ce ba a misalinsa. In ka je kaga inda ya shiga sai ka yi kuka. In ka je Jabalun Nuri kaga inda ya zauna wahayi isauka, sai ka gigita, sai ka san cewa wannan annabi ba irin kowa ba ne. Kaga da suka fito tare da wannan yanayi matsananci da suka fito, ba gidan Ummu Ma'bad suka shiga ba. Ummu Ma'bad ba a nan suka samu nono suka sha ba. Bayan nan sai suka fita a wannan yanayin wanda duk wanda ba manzo Allah ba ya shiga wannan yanayin, to kuma sha'anin lalacewa ya same shi, halaka ta same shi. Amma da mijin Ummu Ma'bad ya dawo, ya ganta a wani irin hali, ta shiga halin gigita. Me ya faru? Ta ce wata halitta ce mai albarka ta shigo nan gidan. Malam ta ga abin mamaki. Ta ce su fihili ya Umma Ma'bad, za ki iya siffanta mun shi? Ta ce ƙwarai. Ya kika gan shi? Ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'a. Wani mutum ne kyansa bai ɓuya ba malam. Wani irin haske yake yi. A kwana hudun nan fa bai ci komai ba fa malam. Bai yi bacci ba, bai huta ba, ga zafin rana, ga wahala. Amma a daidai wannan lokacin take cewa a jumalun nasu min ba'idi. Duk halittar duniya ba wanda ya fi shi kyau daga nesa. Tace wa ahsanuhum wa ahlahum min qarib.
Amma fa in ya zo kusa da kai sai ka manta da abin da yake duniya da lahiran nan ma saboda kyau. Ta ce abu lajal wajehi, ta ce shi kawai fuskarsa kyalkyali take yi. Kaji fa. Ta ce wasimun kasimu. Ta ce kuma da na ganshi sai na ganshi a zajjun, a bulajun, a kahalun, a ƙaranun. Ya nan ne ma aka ce an mata gyara. Duk sufofin da ta faɗa aka ce haka yake, amma abu ɗaya ne aka ce wallahi gigi cewa kika yi kuma mabu. Da ta ce a ƙaron, ta ce girarsa ma saboda kyau haɗewa ta yi hakan nan. Aka ce wallahi ba haka yake ba, wannan firgita kika yi, girarsa daban-daban take. A nan tsakiya ma akwai wata jijiya tana nan, in ka ganta ta fito to sai a filin yaƙi ma. Sai yana kan aiki yana kaiwa inda za ka ji Allah yana siffanta shi, wa izga dauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. To a daidai lokacin zaka ga wannan jijiyar ta tashi, za a yi yaƙi kenan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To kaji da ya fito yana tafiya a tsakiyar hanya sai ga wahayi ya zo. An yi rabin tafiya sai ga wahayi. Allah ya saukan da wata aya. Ya ban Maka kuma bai je Madina ba. Allah yana cewa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Isa an kana neman ka san darajar manzo Allah, to duk wani littafi ma a duniya ka ajiye shi, je ka ɗau Qur'ani. Annan labarin annabi yake, annan bayanin sa yake, annan mashhadin sa mai ban tsoro yake. Annan ne in kana karantawa in an ce ma faɗi sunansa kai tsaye ka ce ba za ka iya ba, saboda girman sa. Isa Allah ya ba shi suna Muhammad. Ma'ana Allah ya ce wannan abin yabo ne da'ima. To ran da ka ji wani abu ya fito ba na yabo ba, to kauce daga nan. Ka kauce. Allah ba manzo Allah ba ne a gurin. Tun da iso ma rayuwa a cikin kamala yake har yau fati. Tun da iwa fati a cikin kamala yake har izuwa yau. Tun daga yau har Abu Sakaho a cikin kamala yake. Ba ta waya a tare da shi ko ƙwallo ɗaya. Bai taɓa yin sabo ba. Masumi ne. Allah ya bashi mashahidu masu ƙarfi a cikin mu'amalarsa ta yau da gobe. An ga irin waɗannan a cikin mu'amalolinsa da sha'anin karɓar saƙon Allah, an ga irin waɗannan abubuwa ma. Yanzu wannan zatin da aka bashi, yanzu malam kaji abin da yake faɗa. Shigowa ta na ji nukudar da malamin nan ya faɗa. Yanzu wannan an da'awar karatu kake yi da da'awar iya tafsiri, za ka yi cewa wani abu? Eh? Sanda ya taho da sahabbansa zuwa Hudaybiya, malam a nan fa ya zauna fa a ƙarƙashin wata bishiya, sahabbai suka yi layi, wannan ya zo yi masa cappa, muna nan tare da kai ya Rasulallah, ko mu mutu ko mu rai ba za mu baka ba. Suna tai masa wannan cappa, shi ko ina zauna ƙarƙashin bishiya. Wani sako ne ya zo? Allah ya ce innal ladina yubayyi'unaka, a'a laqad radiyallahu anil mu'minina da iz yubayyi'unaka. Kaji da ya ga sun yi layin nan, isa kakka sake a duniya baka yi wa annabi hidima. Ba sahabbai ba ne su yardaddin Allah, amma in kana so ka ji yadda yake ba su lambobin girma, sai a san da suke tare da shugaba ko suke masa wani abu wanda wannan abin na layya da ransu ne, to sai ka ji Allah yana kula su ne masu jinjina. Amma sanda suna can gidajensu a kwakwance, aka ga Allah bai zancen su. Amma sanda suka tsaya Suna cewa ko mu mutu ko mu rai a kanka, muna ƙara jaddada maka ga hannunmu ma mu nema mu bai'a. Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina, na yarda da su. Yaushe izi yubayi'unaka, sanda na ga su nema mu baya'an nan ta hata shajarati, fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim. Duk fa saboda bai'an nan Allah yake cewa na saukan musu da kaza, na ba su kaza, na ba su kaza, na ba su kaza. Ko lati wa asabahum fathan qariba. Wannan shine shugaba ma. Can jimawa malam ba zuwa aka ce masa an kashe sai na Usmanu ba. Eh, an kashe Usmanu. Manzo Allah ya ce to sai ku kare mun bai'a kuma. Ku kare mun mubai'a ca za ku tsaya da ni ba gudu ba ja da baya. Yanzu kuma shi yake buƙata haka. Shine da kansa yake so a yi mubaya'ar. Da suka kuma yin layin za su yi mubaya'ar. Da zuba an sallame su ba an biya su? Cewa laqad radiyallahu anil mu'minina. To tunda yanzu shugaba ya ce yana so a sake mubaya'a, Allah ya ce to ni ma sake bayani zan yi. Ha ba sai ga kuma innal ladzina yubayi'unaka billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ilimin ka a nan kai baka san komai ba. Da ya ce innal ladzina yubayi'unaka ka annama yubayi'una Allah, babu tayi da kura, kura bata tashi ba. Amma tun da ya ce innal ladzina yubayi'unaka, kaga inna ma ɗin nan a nan yi tarwatsa duniya gaba ɗaya, a nan yi shafe bayi gaba ɗaya, ya tabbatar da muradansa. Ce innal ladzina yubayi'unaka innama, kana karatun asirin larabci tukunna, in aka gaya ma innama ɗin nan in ka karanta ta sai kai kuka wallahi. Da ka san innama ɗin nan me take nufi da me Allah ya kunsa a cikinta, in an ce faɗi sunan shugaba ba ka iya ba. Innal ladzina yubayi'unaka, to ce innama, innama, innama abun tsoro ce malam. Ko wannan masana ilimin balaga suna cewa kasaru kenan, kasaru kenan. Wannan kasaru mai ban tsoro ne a nan gurin, mai firgita ɗan adam ne. Ko aljani ne mutum nan an firgita shi akan mashadin annabi ba. Yace innal ladzina, shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Amma an ɗaura wani abun da in an ce zo ka fasara shi ba zai fasaruwa. Allah ya girmama shi, ya ba shi komai, ya ba shi komai. Duk wani abu da kake gani na rayuwa, yanzu ɗazun nan muke magana da wasu yan uwa, in ka kalli rayuwar duniya, ai Allah ya fassara ta ko? Innamal hayatud dunya. Ai Allah ce mata yi ma la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafahurun bainakum wa takasurun fil amwal. Ko? Nan kaji mujarradin rayuwar duniya, kaji siffarta wasa ne kawai. In ka kalli 'yan duniya waɗanda ba su da addini, ba wannan wasan suke yi ba? Eh? To akwai kuma gaskiya. Ko? Zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batil. Ko? Wa anna allazina amanu, malam waye alhaqu ɗin nan ne? Wannan alhaqu ɗin nan manzon Allah ne. Ko? Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ya ce wa huwa alhaq. Kaji fa Allah ne fa ya ce shi annabin nan yau in dai a doran duniya ne, baya ga shi komai wasa ne. To in dai kana so ka zauna da Allah lafiya, to kakka yadda ka je lahira ba shugaba. Kar ka je lahira ka doshi Allah ba wannan annabin a cikin kayanka.
A buɗe kayanka babu shi, ya zama gaba ɗayan komai ka lulluɓa da shi. Ko? Don haka Allah ya faɗa. Shi ne kaɗai gaskiya a duniya. Wallahi baya ga wannan komai wasa ne. Kuma ka tsaya kai nazari da kyau, ka kalli rayuwa yadda take. Ka duba ka ga duk wani abu da ake ta yi yanzu a ce wane ya ce eh, wane ya ce a'a. Wallahi duk wasan kwaikwayo ne. A hakika wasan kwaikwayo ne wannan abu. Ka tsaya ka kama alhaƙu, gaskiya. Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi. Annabi shi kadai ne ya zo da gaskiya. Shine gaskiya. Ba wani gaskiya sai shi. Saboda haka ‘yan uwa, babban abin da yake gabanmu a yau, kowa ya san cewa ranar tafiya tana nan. Bisa shari'a ta ce in kaga an taho da gawa ka miƙe tsaye. Me hikimar haka? Aka ce har sai an wuce da ita sai ka koma ka zauna. Domin babu wani wa'azi a duniya da ya wuce wannan. Domin Allah ya ji ƙanshi wala razumi yake ga mai ce abin da ya sa ka faɗa ka saboda ka kaddara kai aka ɗauko za ka yi ka kabari. Domin me yasa? Saboda kai ma ran date ɗinka yana nan. In an yi sa'a ma an same ka. In ba Allah ya rubuta a cikin kifi za ka mutu ba. Ba kuma yadda bai iya ba. In ba ya rubuta a saman jirgi zai tarwatse ka babbake ma ba a ganka ba. Kuma idan an rataya maka wannan baka da makawa sai ka shiga. To amma ka shirya da ya za ka je gurin Allah. Me ƙudurinka da wani guzuri za ka tafi? Za ka ga akwai ranar ƙarewa. Za ka ƙare mutlaƙan, ba kuma wani waiwaye da za a kuma yi. To babban magana Sayyidul Wujudi ya gaya mana, ya ce wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. Nan a hadisi, ka je Bukhari ka duba, zaka ji ya ce idan mutum ya mutu cewa za a yi da shi ma ilmuka bi hadhar rajul. Ka shirya ansar da zaka bayar. Ka yi ƙoƙari ka san waye wannan da zaka ce ma ilmuka bi hadhar rajul. Ina nan a Sahihul Bukhari. Shugaba ya faɗa sai an yi haka wallahi. Ka san wannan? Kawai tambayar da za a yi ma kenan. Ka san shi? To ka yi ƙoƙari lallai ka san shi ɗin. Ka san shi ɗin. Saboda haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Bisa ka ji wannan magana da Allah ya faɗa cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha. Kaji fa? Shi annabi sai in kana so ka gama da Allah lafiya zaka kusance shi. In mutum yana so duk tarwatsewa ta same shi to kar ya ba annabi. Kar ya ba annabi. In ya ba annabi magana ta ƙare. Ubangiji yana cewa qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ko wagan annabi ka ta wajen ya faɗa ka. Ka gaya musu ya rasulullahi, ka ce kai annabi na ne zuwa ga mutane ku gaba ɗaya. Lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu. Sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Ko? Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Imani da shi. Allah ya ce wattabi'uhu. Ku fa bi shi fa, inji Allah. Ku fa bi shi la'allakum tahtaduna. Domin shari'a kadai a nan take.
To aikin da ya rage mana bayi kenan a yau. Kuma rayuwarsa ya Allah ya nuna mana sirrin rayuwarsa. Wannan rayuwar ita ce za ta lamunce maka komai. Duk arzikin duniya da lahira cikin wannan rayuwar yake. Duk sirrin rayuwa, zaman lafiyar duniya a cikin wannan rayuwar ta annabi yake. Kullum sai na gaya wa 'yan uwa, yanzu ɗazu ba na maganar likitoci suna cewa ga abinciccikan da ya kamata mutane su ci, ga wanda bai kamata su ci ba. Eh, ana ta yi yanzu. A ce ka dinga motsa jiki, shi ma za ka samu lafiya. Ka dinga yin kaza, ka dinga yin kaza. To amma inda abin yake, inda wajen mashadin manzon Allah zai fito, ka tattaro duk zantukan da likitoci suke gaya mana a yau, za ka dinga ganin cin karo da juna. Wani ya ce ka ci kaza, daidai lokacin wani zai zo ya ce wallahi ka ci wannan, she insulin ɗinka ya yi sama, sigan ka ya dawo 50, kaga ka lalace kenan. Sai can wani ya ce a ai in ka ci wannan ɗin amma dai kaza za ka dinga yi, kaza za ka dinga yi. Kowa gwargwadon iliminsa yana faɗa, Allah ya saka musu da alheri. Amma malam ka zo gurin shugaba ka ji, shi kauli ɗaya ne ai, ko ba ƙaulani a nan, eh ba ƙaulani. Kuma idan ya ginda ya ƙa'ida har a busa ƙaho iyakar ta kenan, tunda dama annabin farko da ƙarshe ne da aka bashi likita ƙwararre ya san magani, muka su ne aiko mar da shi. Manzo Allah ya ce likita Allah ba mu alheri, ita tafiyarka. Kai yanzu ka sallami likita? Eh, ba za ka sallame shi ba. Dan mu a yau kaga mun tabbatar babu abin da ya fi likita muhimmanci a yau, saboda shine mai kula da lafiya. Amma manzo Allah sai ya ce kai likita yi tafiyarka. Ka sallami likita, to ya za a yi? Yace ai ba abin da zai haɗa da shi, ba abin da zai haɗa da shi. To da yayi shiru to shine an shiga uku, amma bai shiru ba. Sai ce ni dalili ba na cin abinci. Kaga yanzu bai faɗi kala abincin ba. Ba na cin abinci sai ina jin yunwa a cikina, sai in ci. Kuma idan na zo zan ci ɗin sai in ci kaɗan. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk ilimin likitancin duniya ya ƙare a nan. Ba na cin abinci sai ina jin yunwa. Sannan idan zan ci abincin kuma ba na ci in shaƙe cikina, sai in ci daidai misali, sai in bar shi haka. Allah daga yau ka kama yin haka, ka gwada na wata ɗaya ka gani. Ka gwada idan har aka yi wata ɗayan nan, ka je asibitin kama ka ce a yaga fayil ɗin nan, ba sai an koma, ba za ka dawo ba. Ba za ka dawo ba. Eh, in dai ka ɗau wannan za ka warke. Ba na cin abinci sai ina buƙatar cin, jikina yana cewa ina gayyatar a ci abinci. To sai ka ɗauko abincin sai ka ci. Idan ka ci, ka bar iska kuma ta dinga shiga cikin cikinka. Shike nan, ka warke. Ka warke wallahi. To ɗaya daga miliyoyin abubuwan fa da manzo Allah yake koya wa mutane kenan. Duk wata siffa da annabi ya zo da ita duniya, duk wata ɗabi'a da ya nuna a duniya, in ka bi ta za ka ga irin mu'amalar da za ka yi da Allah. Ba ya yi haƙuri ba a duniya? To ka ɗau haƙuri ka gani na halin rayuwa, ba na wani ya zo ya dinga zazzagin ka ba, a'a halin da ka tsinci kanka a rayuwarka, ka yi haƙuri. In wani ya zo ya ɓata maka, ka yi haƙuri. Shugabanmu ya yi haƙuri, Allah ya umarce shi ya yi haƙuri kuma ya yi haƙurin. Wace natija ya samu a ƙarshe? Eh? Wannan natijar da ya samu, Allah zai baka natijar da ta dace da irinka. Sanda ya fita a cikin duhun daren nan, ran da idawo fatahu maka ya aka yi. Eh?
Malam, sai da ta kai jallin da ko da aljanun duniya ba za a iya tarasa ba. Saboda ƙarfi an mamaye maka gaba ɗaya, sai abin da ya ce shi za a yi. Su kansu mutanen Madina hankalinsu tashi ya yi. To, wancan lokaci muna ganin ko dalili ne isa ya tafi Madina, yau kuma gashi ya shigo, shi zai sa shi zai hana, yau ya dawo mahaifarsa. Kar mu wajabta wa kanmu cewa sai ya bi mu mun koma Madina. Kar mu ɗora wa kanmu. In ya ce zai bi mu, mu tafi, mu tafi. In ya ce ya dawo gida, mu yi haƙuri. Saboda sun ga ƙarfinsa a ran nan, amma saboda husnul ahad, saboda kyan alkawari, ya lura da abin da suke ciki, ya kiransu, ya ce da su: almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Ai tunda na ban maka dan Allah, har abada ba zan dawo ba. Mu gama duk abin da za mu yi, mashirya mu koma gida. Wannan sai annabin Allah ma. Kowaye in ba shi ba cewa zai da ku yi haƙuri, dama jiya rintsi ne ya yawa, kuma tunda yanzu ƙarfi ya samu, ku yi haƙuri, na dinga zuwa ina kewaya ku. Amma sai ce da su: a'a, almahaya mahayakum. Saboda ai ya riga ya ɗauki kansa ya ba su ranar Hunaini, da ya kwashe ganimar yaƙi kaf ya ba wa mutanen Makka. Mutanen Madina suka ga ko tsinke ba a ba su ba, suka yi shiru. Ya kiransu ya ce: na ɗebi dabbobi da kuɗi da kaya na ba wa mutane sun tafi da su, ku kuma ban ba ku komai ba. To amma zai fi za ku fi jin daɗi in ɗauki kaina in ba ku. Wannan a ran nan ya raba kansa a ganimar yaƙi. Wannan annabi lamarinsa yana da ban mamaki. Mutane suna ganin kamar wani abu ne nan kusa a tare da su, wani ɗan adam ne kawai gashi nan kamar sauran mutane. Kana shiga nan gun ka halaka. Haka ba ne. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika bihi. Ba irin kowa ba ne, mai martaba ne, mai mukami ne. Allah kadai ne ya san matsayinsa. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, banda Allah ba wanda ya san shi. Allah ya girmama shi, Allah ya ce a girmama shi. Mubarridu ya ce da Allah ya ce wato azziruhu, ya ce fassara wato azziruhu tubaligu fi ta'zimihi, ku kai matuƙa wajen girmama shi iya ƙarfinku. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To duba da yanayin lokaci da kuma yanayin zuruf, babban fatanmu shine duk abin da za mu faɗa Allah ya sa natijar da za mu samu ƙaunarsa a zuciyarmu ta ƙaru. Idan muka samu haka son sa ya ƙaru, mun gode Allah. Ka san son nasa so ake yi taru, tunda Allah ya sha saboda tsadarsa, Ubangiji bai ƙyale ka a wajen takawa cewa ifattaqullaha mastadatu, ko ba gwargwadon ikon ku ya ce ba. A wajen san annabi fa ba mastadatum ya ce ba. Eh, sai ka fi son sa sama da mahaifinka da mahaifiyarka, sai ka fi son annabi sama da 'ya'yanka, sai ka fi son annabi sama da matarka, sai ka fi son annabi sama da danginka, sai ka fi son annabi sama da kuɗinka. Kaga a nan ido zai fara ja. Duk bankunan nan da kaje ka tara kuɗi, Allah ya ce so nake yi in ga a zuciyarka a sahun gaba wane ne, kuɗin nan ne ko wannan shugaban ne? Ai abun ba ƙarami ba ne malam. Sannan ya ce sai ka fifita, shine wa amwalu niqtaraftumuha, sai ka fifita annabi akan hanyar samun kuɗinka, sai ka fifita shi akan gidanka, gidajenka, shine wa masakinu. Ba Allah ne faɗa ba? Wa masakinu tardawnaha. Wannan dukkaninsu Allah ya ce so nake kasa su daga nan baya, in ga wannan limamin a gaba. To shikenan Allah ya ce mun shirya da kai. Ya ce in ku na ga ka sa shi a bayansu, duk su ne a gaba, shi baka damu da shi ba, Allah ya ce fatarabbasu, Yace ku jira ni, ku jira ni. Da Allah ka san ko da jiran na tashin hankali ne. Ya ku saurara ku ga yadda zan yi da ku. Tarabbasu ta yati Allahu bi amri. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ce ba ruwana da 'yan iska mala. Fasiki kenan wanda ya fita daga da'ar Allah. Sai ka bashi komai. Dan sayyidina Abubakar ya ce baba, ranar Badar fa da na ga kura ta tunkare ja ne da baya. Lokacin yana cikin kafirai shi bai musulunta ba. Sai na Abubakar ya ce kai sa'a. Sai da ka yadda na ganka wallahi sai dai ko ni in rayu ko kai ka mutu. Dole sai ɗaya in rayu a cikin mu'arrar nan. Na fito in kare annabi kuma ga ɗana ina cikin kafirai. Yace da ka yadda mun haɗu na gane kowa ya kai. To in ma dai ni in mutu kai ka rayu, ko kai ka mutu ni in rayu. Amma wallahi dole sai ɗaya ya mutu. Don ba zan ƙyale ka ba kana numfashi ba ka yadda da annabi ba, ni ma ina rayu a duniya. Malam ka ji imani malam. Sanda ya bayyana shugaba ya zo an faɗa sai na Abubakar matansa biyu da ya zo ya ce da su to ni fa na bi shugaba, gaskiya ta bayyana. Baba suna na Aisha ta ce ta yadda. Sai ɗaya matar ta ce yanzu da ka fitowar abu a tsaya a duba mana a ga gaskiya ne ko a auna tukunna. Sai to tafi gidan babanki. An ce sai na Abubakar har ki koma ga Allah sunanta ma bai ƙara faɗa ba. So ta yi karo da abin da ya fi ƙarfin ta mala. Haba, ai shugaba ba abin wasa ba ne ma. Isa, ina ba da nasiha. Idan an zo an zauna a majalisa ana hira, a kawo siyasa, a kawo labarin 'yan kasuwa, a kawo labarin, kar ka sake kana ka kawo zancen annabi a gurin. Ba kai ladabi ba. Ai annabi ma ya ce kaza, billahi lazi sai Allah ya kama ka. A nan gun ko a layin kasuwa kana cewa annabi, ai annabi ma kaza kaza a hadis, ai annabi ma an masa kaza an masa kaza, wallahi ka shiga wuta. Wannan annabin ya fi ƙarfin ka je a majalisa ana kawo labaran mutanen duniya kana kawo zancensa a matsayin ma'auni ko wani abu na labarin da ba shi da makama balle tushe. Abin ya fi ƙarfin haka. Kuma na faɗa a gun ashafa, kar a zo zamanin da in dai annabi yana da girma a gunka ka yi kwamen a cikin wannan maganar da aka faɗa da kaza ko da kaza. Annabin kake wa haka? Annabin ka san mukaminsa kuwa? Wanda halarar zatin Allah sarkin ƙarfi yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wannan duk fa manzon Allah ne. Wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu. Wannan yasa wallahi tallahi da yawa mutane mutum zai je ya faɗi wata kalma ko ya aikata wani aiki bai san inda ya faɗa ba. Allah ya yi blocking ɗin ruhinsa shikenan. Sai ya je ya tarar bai ga komai ba. Ya ce ka yi wasa da annabi. Ba a wasa da shi. Girmama shi ake. Mutunta shi ake. Eh, nan shiru. Kuma na sirral Mustafa sarasunta. Samun wa mu jama'an manzan Allah ne. Mu al'umman annabi ne. Je ka duba mashhadin aiko shi da Allah ya ce a je a yi bincike akan ayoyin Allah na sama, ayoyin to kan ka tafi nan gun ka zo ka so mu sanin shugaba tukunna. Nan magana take. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To sai mu tsaya daga nan gurin, sai ya ji kuma zai mana ta'aliki shi ma. Muna godiya ga Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani lokacin.